Dare.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yawwa. Dama an yi min kwatance da wurin ka ne.
Lafiya?
Dama akwai wasu design na wasu ɗinkuna da na gani a wurin wata ƙawata. Ta ce kai ka yi mata ɗinkin. Ɗinkunan sun yi min kyau.
Hakika muna yi ƙoƙarin mu yi ɗinkuna masu nagarta. Wani iri ne ta gaya miki?
Akwai wasu ɗinkuna matsatsu wanda ake cewa a tsokanin shari'a.
Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗinki na ƴa mace a tsokanin shari'a. Haba, haba baiwar Allah.
Ya na kana sallar ne?
Abin da yasa nake sallar da shi ne, na tabbata ba ni ta kwatanto miki ba, domin ni ba na irin waɗannan ɗinkuna.
To kai naka ɗinkin wani iri ne?
Ɗinkin da kike so na a tsokani shari'a ne, ma'ana a kaucewa shari'a. Ni kuma ɗinkunan da nake yi ɗinkuna ne wanda shari'a ta yarda da shi.
Ko za ka iya ceto na da irin wanda kake ɗinkawa?
To alhamdulillah, da na fuskanci a shirye ke da ki bi hanyar gaskiya. Zan yi miki ɗinki, amma fata na idan na yi miki ya zamanto daga hakan kin ɗore irin waɗannan ɗinkuna da zan miki su za ki dinga sawa. Ba wai in yau na miki wasu ba nan gaba kuma ki ɗauka ki je a yi miki irin waɗannan matsatsu. Ni ɗinkin da zan miki wanda ke kanki za ki ji kin ya zauna a jikinki, kuma ba za ki dinga tafiya kina janye-janyen riga tunanin ko wani abu. Ɗinki ne wanda ko da iyayenki ne suka ba za su koka da shi ba.
Kai, amma ni ma sai na ji kuma ya burge ni. Ni ma in Allah ya yarda na daina irin waɗannan ɗinkuna.
Ko kin san wani abin mamaki kuwa? Har kwalin digiri ne fa da shi. Amma hakan bai sa ya hana shi neman na kansa ba.
Ke dan Allah.
Ai kin san tsakanina da ke babu ƙarya bari yaudara.
To.
Yawwa, Sadiya?
Sannu.
Yawwa, sannu ne.
Ina ne?
Lafiya lau.
Ya gida?
Mutan gidan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Na ce idan kin gama, same ni a ciki, akwai abin da nake so in sa ki mun.
To Umma, tana tafiya zan shigo.
Allah sa dai bata ji mu ba.
A'a ba. Allah ta ji guda ta kinga ta canja fuska.
Ai ni babban farin ciki na da Tijjani ya ci jarabawan nan. Amma kuma babban baƙin ciki na kuɗin makarantar nan da za a biya nan da sati 3 shi yake ɗaga min hankali a rayuwata.
Gaskiya ne, Tijjani ya ci jarabawa. Gashi maganin ci gaba da karatun. Rashin kuɗi da rashin wadata shine babban matsalar mu.
Haka yake.
Amma abin da nake so da ke Umma, ki kwantar da hankalinki. Ni namiji ne kuma babban wa, Babban wa an ce uba.
Uba, wannan haka ne.
Saboda haka zan yi iyakacin ƙoƙari na in ga na nemo yadda za a fita kunya. Insha Allah duk abin da zan yi idan dai har bai kauce wa shari'a ba, insha Allah zan yi.
Alhamdulillah.
Ya ci jarabawa sosai, ya yi ƙoƙari. Samun irin wannan sakamakon a cikin mutum 100 sai kiga bai fi mutum ɗaya ba ne zuwa biyu. Ya yi rinjaye babba. Saboda haka za mu taimaka mishi insha Allah.
Na gaskiya ne. Idan ka ga Tijjani ya zauna, to lokacin sallah bai ba. Amma idan har lokacin sallah ya yi, Tijjani zai yi ƙoƙari ya fita ya je yi sallah. Ya dawo ya zauna akan wannan daddumar da ka gani. A nan zai zauna ya ta lazimi, ya ta lazimi.
Na sani.
To kaga wannan ai menene ya fi farin ciki?
Babu, babu abin da
Alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin, amma ai ɗaukakar da muke samu addu'an da kike mana ne.
Wannan haka yake. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin ya rabbi. Kin san wani abu ne? A duk lokacin da na tunanin Dauda, sai zuciyata ta yi ta dukan wani gabana ya ta faɗuwa. Ba za ta daina bugawa ba, zuciyata ba za ta daina bugawa ba, har sai na ganki mun yi arba da juna.
A yayin da wata zuciya ke ƙoƙarin gana da 'yar uwarta, wata zuciya take zabarin amayar da abin da ke ɗauke ita cikin gaggawa. Musamman ma idan aka yi sa'a, wata zuciyar da wata zuciyar suka aminta da junansu. Ina kyautata zaton wannan shi ke haifar ma da waswasi a cikin.
Amma ina kyautata zaton ke 'yar jarida ce.
Ko ɗaya, ai kai ma ka san a tsangayar kimiyya na yi karatu.
Haka ne. Allah ya mana jagora.
Amin summa amin.
Wato ni na kasa gane inda al'amarin nan ya dosa gaba ɗaya, ni lissafi na na rasa yadda zan yi. Duk lokacin da aka ɗauko mata maganar aure sai ta daka tsalle ta dire ta ce ana so a yi mata auren dole saboda an ga mahaifinta ya rasu. Kuma ki sani ni ba wai ina kinta da shi wannan yaron da take so ba, a'a, ina guje mata ne kada ta je ta faɗa ramin da ba za ta samu mafaka a ciki ba. Mata ki ta gane.
Hajiya Mero, ki kwantar da hankalinki. Ki ƙudurta wannan abin ya riga ya faru. An yi an kuma gama.
Ban fahimci zancen ki ba dan ban gane ina gizo yake saƙar ba.
Ai kin san cewa ina da ya. Kuma a cikin gidan kuɗi suke wanda take da kuɗi.
Kin taɓa bani labarin
ta da kyau. To ɗanta kwanan nan ma ya dawo daga ƙasar waje, Ingila ya je. Don haka shi zan bi in kalallame shi da maganganu. Sai na turmushe kanshi har sai ya amsa min abin da nake so.
Jinki. Ai Hajiya Balaraba mutuniyar kirki ce. Wato da ta lura cewa ba wani abin kirki ba ne. Ta ga cewa rigima ce kawai irin ta talaka. To in banda talaka, ina kai ina haikewa 'yar masu arziki, kana tala da kai fakiri. Haba. Sai ta zo min da shawara. Ka san akwai ɗanyarta wanda yake safara ƙasashen duniya ba inda baya zuwa. Ya je Dubai, ya je China ya kawo motoci sababbi masu tsada, kuma yakan fita har inda ya kawo gwalagwalai kala daban-daban.
To sai kuma me ya biyo baya?
To shine sai na ce bari in sanar da kai saboda yana da kyau ku sani, saboda ba da daɗewa ba za su aihu.
To bari in gaya miki. Wannan ba hujja ba ce, ba kuma abin dogaro ba ne. Mutunci da dattako shine mutum, ba wai tarin dukiya ba. Wannan ai son zuciya ce da ƙin Allah. Saboda ni ban ga dalilin da yarinya za ta yi wa kanta tanadi na rayuwarta ba, wanda yake kuma da ganin shine daidai ta ku kurin saboda son zuciya za ku rusa mata. To gaskiyar magana, kun yi shirin rura gobarar da hayaƙin ta ya fi wutar zafi.
Allah dakata Alhaji Zakari. Na gaya maka ne ba dan ina neman amincewarka ba. Don haka ko ku so, ko kada Allah ya sa ku so, tunda ni na so kuma na amince, dole ku bi.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah.
Ina ƙara jaddada miki cewa shi hankali yana amfani ne ga mai tunani da lissafi. Ba zan bi ƙarya don in daɗaɗa miki ba. Amma ki sani, wata rana da dukiyarki da lokacinki da wannan bakin naki da kika muzanta ni da shi za ki neme ni. Bisalam.
Neman arziki kuna mai da mu cikin tsiya.
Mun zo da wani abokina, amma a ranar ba mu samu damar ganawa da ke ba. Amma duk da haka babu wata damuwa, sai na ga ya fi kyau, ya fi daidai mu zo ido na ganin ido. Manufata ɗaya ce, ma'anar ɗaya ce, mahangar ta ɗaya ce.
To ci kwaikwaiwa, sarkin surutu wanda ba shi da amfani. Ai kai ma idonka ya gane maka. Ko ka zo da rana ko ka zo da daddare, Sadiya dai tana da miji. Don haka sai ka san na yi.
Babu abin da za mu ce sai godiya. Kuma mata ce in daɗa yi miki godiya. Allah ya bar zumunci. Tsakanina da ke kuma Allah ya bar soyayya.
Babu komai. Ai Tijjani shi ma ɗan uwana ne. Idan har ban taimaka muku ba, ni ban ga amfanin tarayyar mu. Ciki na Allah ne. Kuma duk mai bayarwa yana tare da samu. Ina ganin wannan ai ba wani abu ba ne. Ya dai tafi makarantar ko?
Amma waɗancan kaman wajen ki suka zo ko?
Ya kake faɗa irin wannan magana? Wannan wace irin magana ce?
Abin da nake tunani shi ne suna zaton fa za ki je ki same su.
Ni ba ni da lokacin su, don ba na haka, kuma ba a haka da ni.
Lallai idan ruwa ta sha, kakarka ai ta yanke saƙa. Allah abokina.
Idan kuma ruwa bata sha ba fa?
Za ta ma sha, kai ma ka sani.
Amma inda ni ne ke, da zan je in same su in saurari abin da suka zo da shi. Zai iya yiwuwa niyyar su ta alkhairi. Baƙonka annabinka ne.
Adamu, ka san girman Allah ba za ni ba. Saboda na san da zuwansu da kuma abin da ke tafe da su.
Kai yanzu bata zo ba, kamata ya kaje ka gaya mata.
Mun fa jima a nan.
A wataƙila ko wancan gayan ne ya hana ta zuwa ba, kaga tun da muka zo ma kallon me ke yana nuna mu ba.
Da dukkan alamu shi ya ziga ta ta zo. Bari na ci. Ke, san wajen ki muka zo ba ne?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ba wannan ba ne ya kai.
To.
Kin ga wancan? Shi ne mijinta.
Ƙaryarka ta sha ƙarya, ɗan baranda, ɗan kore. Wannan shi ne mijina. Dama na yi zaton haka. Tunda shi yana shayi zuwa inda nake, to ka koma ka ce da shi, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Ya. Kai ka ji maganganun ma da take faɗa.
Me ta ce?
Wai ba ta da lokacin sai lokacin wancan wawan.
Allah ce ba shi. Wani jiya mamme da shi.
Share mu je.
Yanzu tafiya da ni?
Ta yi da 'yan gari, mu je kawai.
Sadiya. An Sadiya ba ki kyauta ba. Maganganun da kika faɗa masa ba su dace da ke ba. Kar ki manta kina da tarbiyya. Ya kamata ki tauna abin da zai fito daga bakin ki a yayin da duk wani mutum ya zo gare ki. Ko da shi ya gaya miki mara daɗi, ki yi ƙoƙari ki gaya masa mai daɗi. Wannan shine koyarwa ta addinin mu, addinin Islam.
Ka, ai ka san.
A zancen addini ne miki, ba ki da ta cewa.
Abin da zan gaya maka, Sallah. Idan lokacin sallah ya yi, ka yi shi a kan lokaci. Kuma malamanka ka girmama su. Babu reni tsakanin kai da su. Abin da ka je yi, ka sa shi a gaba. Shi ka je yi. Banda shashanci da shiririta. Ka ji ko?
Ka ji dai abin da uwar ta gaya ma. Ka yi ƙoƙari ka mai da hankali akan karatun. Na san ka dama kana da ƙoƙari. Ka dukufa saboda idan karatun akwai riba. Ko ni da kake ganin na gama ban samu aiki ba, abu ne na lokaci. Kana naka ne, Allah na nashi, wataƙila akwai tanadi a gaba da Allah ya. Amma dai abin da ya fi dacewa shine ka tsaya ka yi karatun. Ko da baka samu aikin gwamnati ba, al'amuran kama na rayuwa sai kaga ya canza. Allah ya bada sa'a.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na aikata dukkanin nasihohin da kuka yi min daidai bakin hali. Sai dai kuma yaya, yayin da muke ban kwanan nan, ni wannan hirani nake so ka bani, saboda in na tafi ko da yaushe yadda kake ratayawa ni ma ina ta ratayawa.
Ba matsala, ba matsala. Zan wanki, ina da su da yawa.
Eh, ina ji. Eh, ƙwarai kuwa. To, to ba komai. Eh, na gode. Ke? Ashe dama baki da mutunci? Dama haka kike? Wato yanzu kenan ni ina matsayin mahaifiyarki ban isa in kafa miki doka ki bi ba, wato sai ki karya dokar ki tsallaka ko? To ki sani, wannan da kike ikirarin shi kike so din, babu ke babu shi. Daga yau na kafa miki wannan dokar. Shi kuma wanda kike ganin bai isa i zama mijinki ba, ki sa a ranki cewa ya zama mijinki ya gama, tunda ni ina so. Mara mutunci, sha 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 da wacce bata san darajar uwa ba.
My daughter, na san 'yan kwanaki kalilan ne ya rage miki ki kare NCE ɗinki. Haka ne?
Haka ne, Daddy. Saura wata 1 da kwana 4 ya rage mu jarabawan ƙarshe.
To shi kuma ɗayan fa, saura wata nawa da kwana nawa a gama?
To ai ni Daddy ban gane abin da kake nufi ba.
To shi kenan, abin da nake nufi a nan, sanin kanki yake son a rayuwa, wato duk uba na gari da uwa ta gari burinta shine ta ga ko burin shi ya ga cewa ya aurar da 'yarsa. Kin san aure shine mabuɗin rayuwa, ko kuma ce shine mabuɗin, wato ainihin madubin rayuwa.
Haka ne, Daddy. Muna nan muna binciken mafi alkhairi.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, ya zama abokin arzikin ki duniya da lahira. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Je ki ɗauko min briefcase ɗin. Ni a nawa tunanin da kuma fahimta, yarinya ita za ta zauna da mijinta, ba wani ba. Don haka ni ban gamsu ba. A sake wani lalan.
Kawai ni ina ganin yaron nan bai dace da ita ba gaskiya. Shine na bata shawarar da nake ganin ita za ta yi mata amfani.
Wannan son zuciya ne kawai, ba na. Kowa ya yi shaida yaron nan yaron kirki ne. Yaro ne mai ladabi da biyayya da nutsuwa. Da za a yi maganar son zuciya, da ba mu kai wani haka ba. Ke, tashi ki shiga ciki.
Na gode, Daddy. Allah ya baka abin da kake nema na duniya da lahira.
Ina ganin.
Mu dinga ririta ta, muna saita ta, muna sa ta a hanya wanda za ta zama mana abin alfahari, ta zama abin kwatance a cikin ƙawayenki da abokaina.
In dai haka ne kuwa, mahaifinki yana ƙaunar ki, don haka ki bi shi sau da ƙafa. Amma haka ba fa yana nufin ki bijirewa mahaifiyarki ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira mahaifiya sau uku sannan ya kira mahaifi. Don haka ya ce mu bi su, in dai har ba su zo da abin da ya saba wa addini ba ko shari'a.
Allah ya ba mu ikon wanyewa da su lafiya.
Amin.
Ya kuma ɗora mu a doron addinin Islam.
Amin ya rabu ƙawata. Ɗan ruwa ma da lemun yau ki kawo mini.
Assalamu alaikum.
Sanda zuwa ne.
My daughter, na ganki. Ko mutumin ya zo ne?
Sanda zuwa da.
Wa ya gida?
Lafiya lau.
To, ko ruwa bata kama ki ba?
Ba ku.
Ya ku za ta kame ki.
Na gode.
Ya zubillah. Yanzu kenan ni an nuna min cewa ni ban isa ba kenan. Ban isa in sa doka a gaba. To wallahi ba ta saba. Tun da na ga yar baba tana kuka, wallahi na tabbatar da walakin gobe a biya. Ya zubillahi. Wato wannan yana tabbatar min cewa ko bayan ba raina, yarinyar nan dole dole za a yi mata kenan.
Haba Alhaji, wai san gawo fari banda Allah.
Haka ne ma, amma ai Allah subhanahu wataala bai ci mu yawa ƴaƴanmu auren dole ba. Mu ba su su zaɓi abin da suke so in har bai saba shari'a. Haba, wani irin abu ne. Ya haƙuri kin ji da na kuka. Inda ina raye ba wanda ya saya miki auren dole, ba isa ba wallahi.
Wato Ahmed, kar ka so ka ga irin halin da na tsinci kaina. Na tsinci kaina a mawuyacin hali. Da tunanina ma ina ganin yanzu wajen watan su 3 kenan tare. Yanzu a zancen da nake ma, wajen watan su 3 kenan da Yusuf, ina jin masu yi aure. Ta yi min wulaƙanci. Ta yi min abubuwa marasa daɗi. Daga ƙarshe ce kada in biye mata. Gara kawai in ƙyale ta saboda kada wulaƙancin da ta yi min na baya ya zama to kamar somin taɓi ne akan abin da za ta yi min gaba. Kawai sai in ƙyale ta.
Wato Usman, duk wanda ji labarin wannan abin da ya faru da kai dole ya tausaya maka in dai akwai ɓarɓashin imani a zuciyarsa. Har ga Allah, ka yi ƙoƙari kuma ka zama namijin gwarzo wanda ba za a iya ba da misali a da kai. Misali nan Usman nan, ina so ka sani wannan ka ɗauka wata ƙaddara ce daga Ubangiji Allah ya ƙaddare ka da za ta faru da kai. Kuma ala hayya alam, ita rayuwa dama ba ta yiwuwa ba tare da jarabta ba. Ka ɗauka da cewa Allah ya ƙaddare, Allah ya jarrabe ka da wani abu zai faru da kai wanda kuma zai iya zama ya zama sila na alkhairi a tattare da rayuwarka. Kuma abin kowa ya ji zai tausaya. Adamu, duk wanda ya ji wannan abin zai tausaya maka. Sa'ilin nan ina so ka sani Adamu, kai mutum ne wanda yake in baka manta ba da cewa mutum ne mai jajircewa kan tsayuwar dare. Mutum ne mai son tsayuwar dare, kuma tsayuwar dare nan da kake yi a koda yaushe kana yin ta dan ka samu wasu biyan bukatunka ga Ubangijin da ya halicce ka. So ina gani ka dage ga wannan tsayuwar daren. A duk lokacin da ka tsaya ka nemi ka ja suratul Yasin da suratul Mulk, in Allah ya yarda za ka cimma burinka ga abin da kake buƙata. Adamu. Sa'ilin nan a gaskiya akwai dai tausayawa. A matsayina na abokinka ne, shawarar da zan baka ba za ta wuce irin wannan shawarar ba a koda yaushe ala hayya alam, tunda duk abin da baka roki Ubangiji Allah ya kan ya biya maka bukatunsu ba, babu wani mahaluki da zai biya maka bukatu. Saboda haka muƙaddara Allah ya sa haka ta faru, kuma Allah zai yanki, Allah zai kawo sauƙin abun, Allah zai kawo ci gaban abun. Allah ya saka shine mafi alkhairi. Ba matsala. Allah shi ke mana gaba.
Kwana nawa kenan?
Ya haƙuri Farida. Kin san ina son ki. Ba zan taɓa yin duk wani abin da zai ɓata miki a cikin zuciya ba, ban tana jefa ki cikin wasu wasi.
Wasu wasi na nawa kuma? Ai ni har na fara zaton wutar ma a masaka.
To haba Hajiya, wutan ma bata je makira ba tana same ta a masaka. Dan Allah da Annabi.
To yanzu ya kake ganin za a yi?
Gaskiya kin sai da rai. Allah ki bani sati uku. Ki fuskan mana. Ko shefa.
Hajiya Mero? Ai sai barka. Wallahi sai dai a yi miki barka.
Ba karama ba.
Allah ya taimake ki. Da yanzu fa inda an barta ta auri wancan yaron da ta ƙwalla faranta a kan shi. Da yanzu kina nan kina sintiri zuwa gida kai musu abin da za su ci.
Wata ina ma zai yi Hajiya? Ai an daina wannan. Ta ya za a yi mu aura maka mata kuma mu ciyar maka da ita? Ai ba zai yiwu ba. Ga mari ga tsinka jaka?
Ga neman hanya.
Ai ba zai yiwu ba.
Shi yasa na zage dantse in gaya miki. Na ce wallahi ba za ta taɓa sakuwa ba. Ai sai ɗana dai shi ne zai aura. Yaro ɗan manyan mutane. Ga kuɗi.
Ba shi daga daji ai ba sai kin ƙara samu kurin kurin ba.
Gaskiya wannan sha'anin mai rikitarwa ne da sarƙaƙiya. Anya ko babu wata maƙarƙashiya? Ya Ubangiji na Allahu, idan har akwai wani da ban sani ba, ina da tabbacin ka sani. Ya sami wal Aliyu, ya zo jalal wal ikram, ka fayyace min gaskiya. Na roƙe ka ya Allah.
Bani sunan malam. Kana da masaniya kuwa babu abin da ya fi ƙarfin Allah? Kai dogaro ga Allah. In ka tabbatar da cewa abin da ka faɗa har zuci, to kai dogaro ga Allah. Domin kuwa duk wanda ya dogaro ga Allah ya waraka. Idan ka fawwala wa Allah lamarinka, kana tare da samu.
Na gode Umma. Zan ƙara tawakkalin da nake da shi.
To alhamdulillah.
Ni fa ba na son yawan dare da kake kallo.
To ke da kin ɗauke ni arne ne? Gabas nake kallo mana, shi yasa kullum nake ci gaba ai. Haka za kina wannan nan?
Idan har furucinka haka ne, a matsayina na matarka, mai bin ka sau da ƙafa, bai kamata kana tauye min hakkina ba.
Ai ba ni kin ɗauke ni maganaci? Ba gaskiya nake gaya miki ba? To Allah ke barki jin ma in gaya miki da Allah. Na auro ki ne ba na auro ki ne dan ki min wa'azi ba. Abinda daga dama shi zan yi a gidana ko dubun dare na fita. Inda dawo baki sai ki tambaye ni me dalili ba. Idan Allah ba zan ma ci abincin naki ba, dama ba daɗi. Bari je wajen ci abinci na. Muna kallon ki kana wani kallon mutane da Allah.
Sai ka faɗa.
Kar ka ji tsoro bayan ka zan ba.
Ba na sani ko ne ma sake mun masu sabon ɗinkin za ka yi wanda ka za a sashi a naka.
Kar ka ji tsoro ba ta kama zan ba, ina cikin farin ciki.
Me ya faru?
Na ka san wani abu ba.
Sai ka faɗa abokina ne.
Na wato wani mafarki ne.
To Allah ya sanya alkhairi.
Na gani akan wani doki ɗan garma. To garma akan wata shimfiɗa ta alfarma koriya shar. Sannan kuma ina sanye da alkyabba ta azurfa.
Na'am.
Can sai na ga na keta na shiga wani haske. Can sai na ga na keta na shiga wani haske. A ciki sai na ga ni da Sadiya an ɗaura mana aure. Kun zo sayan baki.
Iye?
Ƙwarai.
Abokina, to wannan mafarki da kai, Ubangiji Allah ya tabbatar da gaskiyarsa. Dan ka san shi mafarki wani abu ne wanda yake akwai ƙarya akwai gaskiya.
Nawa gaskiya ne.
To Allah ya tabbatar da gaskiyar nasa.
Amin ya rabbi.
Eh, amma wannan mafarkin naka Allah ya sa ka shi ga alheri. Ni zan maka murna.
Za ku zo sayan baki?
A me zai hana zo sayan baki? Me zai hana?
Ana ma waya.
Eh, a'a, ni ba Ni madan ta take mun waya a gida na sani.
Bari ƙara.
Kana ji na ba? Ina cikin ɗakin kawai na farka. Ina cikin ɗakin. Ɗakin ko irin ɗaki ne irin na yayi na kara haka. Ko ina irin tsohon ɗakin nan ya kama da wuta. Yana ta ci, kayana da sun yayyage. Su ma sun kama da wuta. Na samu na fito da ƙyar. Ina fitowa kuma again na ƙara gani na a cikin bola. Na yi kaca-kaca ina ta tsince-tsince. Abincin bola ma fa nake ci. Na yi shawo wata kwana kawai na hango ka kana ta gudu. Waɗansu karnuka sun biyo ka da gudu. Ɗaya ya tsalle ya kunka, to ihun da kai ne ma yasa na farka duk kai da na farka ko? Kai. Gaskiya ni akwai matsala gaskiya wallahi.
Hanya ba sanyin asuba ba ne ba kuwa?
Wani irin sanyin asuba? Ina farka na ji an fara kiran sallah na farko. Lokacin da abin da ya faru, wallahi ta yi min text na firgitarwa da tsoratarwa sun kai 110 wani abu wallahi.
Ka kwantar da hankalinka, kada ka damu. Ni kaina na rasa me zan ce wa Farida. Amma abin da nake son ka da shi, ka ci gaba da lallaɓa ta kana ba ta haƙuri har a kai ga gaci.
To ni me zan ce mata kuma yanzu?
Ai abin da ya cancanta kenan ai.
Abin da ya sa na kirawo ka, saboda na ga idan na bari na ci sai na jira har ranar da muka alƙawari da kai. Ni ce a rana. Shi yasa na kira ka ka zo mu yi ta keke da keke.
Ban fuskanci me kike nufi ba.
A sannu za ka fuskanci abin da nake nufi. Ai idan maye ya ci ɗa ya manta, uwar ɗan bai ci ta manta ba.
Wai yaushe Farida, yaushe na ɗauki alƙawarin sati 3 ga baki da ƙofar gidan?
Dan Allah malam dakata. Baka isa ka da ke ni ka hana ni kuka ba. Kuma wallahi tallahi bari ka ji in gaya maka. Idan har baka yi abin da nake so ba, to wallahi sai na tona maka asiri, kuma sai na zuba maka bakin fentin da har ka mutu ba za ka iya wanke shi ba wallahi.
Farida. Farida. Mustango. Ya aka yi? Ah, ok, kina so ki nuna na kina so ki ce min duk abin da ne shi zaki?
Eh mana. Insha Allah zan iya da yardar Allah.
Kin tabbata? Duk wahala shi.
Ai wannan yayi min sauƙi. Domin ni yayi min arha da yawa.
Ki sauƙi. Ok, wani ya to tashi mai langa. Tashi tashi tashi. Ha? Ya kika kasa, kin da kin ce komai zaki iya. Ina sun ma ba zaki iya ba.
Ya Ubangiji Allah, wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya isa da komai da kowa, masanin sirrin da ba mu sani ba, wanda ya farko ya ƙarshe, ba ni da taimako in ba daga gare ka ba, ba ni da wani agaji in ba naka ba ya Allah. Ni bawanka ne, na yi tawakkali da kai tun fara har zuwa ƙarshe. A wajenka kaɗai nake neman tallafi, ya arhamar rahimin. Ka taimake ni ya Allah, ka taimake ni ya Allah. Rabbana taqabbal du'a.
Farida, mu abin da nake son ki da shi, ki kwantar da hankalinki, za ki sha matuƙar mamaki.
To ai ni da ma abin da ya saka hankali na tashi, ni nake abu kamar da zai yi.
Haba Farida, duk wannan fafutukar da kika ga ana yi, dan ki ake. Ko da yake zuciya ba a iya mata.
To ai yanzu kaga hankali na ya kwanta. To ka fayyace min komai yanzu kaga na san halin da ake ciki.
Yawwa 'yar gari.
Safiyan, za ka tuna wannan yarinya da muka taɓa zuwa gurinta ta yi mana kora da hali akan wannan gayan? Ko ka san cewa ku ta yi aure?
Ah, haba dai.
Ai wannan ma ba shi ba ne abin al'ajabi. Duk da kin saurarar kowa da take yi, sai wannan wanda ta mai da shi mutum shine mutum a wajenta. Ai a ƙarshen ƙarshe ma dai ba shi ne ya aure ta ba.
Ikon Allah. Haba dai abokina, ka cika yawan wasanni da yawa. Ka san na san ka da barkwanci kamar ɗan kama. Wai shin da gaske kake ko ko wasa kake?
Wallahi da gaske nake Safiyan. Ai ta daɗe a gidan wanda ya aure ta.
Kai, amma abin da mamaki. Amma idan haka mata suke, Allah ya raba mu da sharrinsu. Ka san abokina, watan mata sun ce namiji ba ɗan goyo da zani ba ne.
To a gaskiya a yanzu gaskiya mata su ne ba 'yan goyo da zani ba. Amma ni dai insha Allah gaskiya ina ganin ba zan ƙara zuwa wajen wata mace ba in ba na tabbatar da son ya kai ƙololo ba.
Safiyan, ai ita mace a ko'ina take, a kowane nahiya take, ba a iya mata. Kai dai abin da nake so da kai haƙuri, domin haƙuri shine kaɗai zai zama garkuwa tsakaninka da su. Domin shi haƙuri shine kaɗai zai zama maganin su.
Gaskiya ne abokina, kai magana. A ce mace a bata ci, a bata sha, a suturtar da ita, a biya mata dukkan ɗawainiyarta, kuma ta zo tana irin wannan mugayen halin, wallahi da sai kin gane kuranki.
To, Safiyan kenan, ai sai dai kai ka gane kuranka. Domin shi namiji ba zai taɓa iya rayuwa ba tare da mace ba.
Wannan ma kai
Idan kuka ce za ka takura ta, sai dai haƙarƙarin ta ya karye. Idan ya karye, na bayan ma zai iya karyewa. Kaga a ƙarshe gangar jikin za ta iya samun matsala. Kaga a ƙarshe an yi bawon ba ƙana. Kaga ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko.
Allah
Sai dai kawai abin da za mu ce kawai Allah ya shirye su kawai.
Salamu alaikum.
Sanda zuwa Umma.
Yawwa, zamanki, zamanki, zamanki. Bismillah. Ah, wannan zafi haka da ake fama a garin nan, ko dan na yi tafiya ƙasa. Sannu.
Bari da tashi Umma na kawo miki naki
A'a, zamanki, zamanki, zamanki. Kushe nake. Kuna dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau Umma.
Madalla. Na ji gidan shiru, mai gidan baya nan ne?
Bai daɗe da fita ba kika shigo.
Dama na je gidan Hajiya Balaraba ne. Mun ɗan tattauna wasu batutuwa, na ce bari in biyo in ga ya kuke.
Lafiyan mu ƙalau Umma, mun gode sosai.
Lafiya dai ba wata matsala ko?
Ba wata matsala ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Umma, ki ci abinci.
To, a ƙoshe dai nake don mun ci abinci a gidan Hajiya Balaraba, amma kar a ce baka sa albarka ba ka mai da hannun kyauta baya. An ɗan taɓa. In so ya ko kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawwa. To. Ni zan koma.
Tun yanzu Umma, gaskiya ba yanzu ba Umma. Daga zuwan ki zaki ce zaki tafi?
Unguwa fa na je na biyo na zo in gan ku. Dama ni ban fito da niyyar nan ba. Amma alƙawarin da zan miki, zan ware lokaci takanas in zo in wuni mu sha hira.
Gaskiya Umma.
In Allah ya yarda. Dan haka in mai gidan ya zo kya ce ina gaishe shi.
Kaga idan ka riƙe Alkur'ani kana karantawa kana aiki da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu makawa sai ka ci nasara duk abin da ka sa a gaba da shi. Idan ka kaga baka ci nasara ba, to babu tantama, babu alheri a gare shi. Domin shi Alkur'ani tsani ne zuwa gidan alheri da rahama. Don haka baka da wata mafita a halin da ka tsinci kanka illa ka fawwala wa Allah.
Gaskiya ne Umma.
Ba kuma ya riga daidaita, lokaci yayi da ya kamata a ce na bayyana duk wani abin da ya kamata in bayyana, saboda a shirye nake yanzu.
Ka ce min kawai ruwa ta sha.
Ai shuka ta riga ta yi huda, kuma duk wata ƙofa da kake tsammani na riga na ɗaure ta da bakin ƙarfe, babu yadda za a samu masa katsinki a ciki.
Amma baka tunanin cewar akwai wata asirka mai farar ƙuba wacce da an tunkaro ƙofar za ta buɗe kanta da kanta?
Tun watan wata na san cewa za a samu baraka, shi yasa na gina rumfata da bakin ƙarfe. Na san cewa babu abin da ya sai same ni yanzu. Yanzu a tsaye nake cak da diga dige na gayi.
Na yadda da kai. Ko ma menene za ka iya? Mu ƙarasa.
Sadiya, kwana 10 ko zan yi da.
Kai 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 kai, har kwana 10? Gaskiya yayi yawa.
Sadiya, ba haka bane. Ke kanki kin san cewa tafiyar nan zan yi ta ne ba wai dan ina so. Kuma ke ya kamata a ce kin daɗe sanin dalilin da ya sa zan yi tafiyar nan. Kuma idan da wanda ya kamata a ce mun tafi tare da shi ke ce, to babu yadda zan yi. Ki haƙuri, kin ji?
To shi kenan. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya dada kai lafiya. Allah kuma ya baka sa'ar abin da ka je nema. Ake umma, tunda ya ce min zai tafiya, nake jin zuciyata wani iri, babu daɗi.
Ba ga irin ta ba? Tun ba a je ko ina ba yanzu kin fahimci abin da nake nufi? Ai shi yasa aka ce ka bi iyayenka sai ka ga daidai.
Haka ne kan umma. Ni ma dan kan na saba miki ne na amince da umarninki. Amma har ga Allah na so Adamu.
Kai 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 kai. Yaya haka? Ina ke ina maganar Adamu? Ai sai ki ji Allah ya fushi da ke. Kina ƙarƙashin wani, matar wani, kina maganar wani? A'a.
Ai haƙuri umma, na yi kuskure.
To shikenan. To shikenan, ba komai, a kiyaye gaba. Ni zan koma yanzu, ina ganin sai ki kirawo Maimuna don ta zo ta ringa taya ki zama. Kin ga zaman kaɗaicin ba daɗi, shi baya nan ba kowa a kusa, gashi nan har kin fara shiga damuwa.
Eh, dama ɗazu mun yi waya da ita. Ta ce ita ma yau tana nan tafe.
Shikenan. Allah ya da shi lafiya. Ni zan koma.
Sadiya tana titi sai tuba kaya take tana ta zambatu, ita ba mai hankali ba ita ba.
Sadiya, me ya same ta?
Ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Bari kira yayan mahaifinta, bari.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Ba mai sunan babana. Wannan rayuwa ba ta dace da kai ba.
Ba umma.
Ki duba halin da Sadiya take ciki. Fi sabilillahi. Duk wanda ya mata wannan abun Allah ba zai bar shi ba. Ni na tabbata yi mata akai. Yi mata akai.
Bija Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi mata wannan abu, Allah ba zai bar shi ba. Ni dai abin da nake ƙara nisantar da kai, ka ci gaba da yi mata addu'a da kuma tawari'u akan babu mai in ba Allah ba. Saboda Allah yana son mai tauhidi da ijtihadi zuriya.
A sakamakon bincike da a gaskiya abin da ya kamata a yi shi ne, akwai wani abokina wanda shi ma likita ne, amma psychiatric doctor ne. Shi ne ya fi cancanta ya samu mata da maganin da yake daidai da irin matsalarta, saboda ta samu matsalar taɓin kai, ƙwaƙwalwarta ta taɓu.
Za ka ga hauka ganin bakinka. Za ka ga hauka ganin kunnenka. Sai na ya galgala ka, na tattaka ka.
Ƙoƙari kamata ya a jinjina maka. Saƙon da ka bani in isar maka na isar, sai dai kuma ya so ya haddasa mana fitina da rashin jituwa tsakanina da Hajiya Mero. Sai dai alhamdulillahi, cikin ikon Allah ta fahimci me ake nufi da kuma inda magana ta dosa. Amma yanzu ga ka ga ta nan, sai ka ji daga bakinta.
Na fahimci abin da ake nufi kuma na amince, don ba zan hana ka aure ba, sai dai ina so ka zama adali, ka yi adalci a tsakaninsu. Sadiya 'yarmu ce, ita ma amaryar da za ka aura 'yarmu ce, don haka ka yi adalci a tsakaninsu. Kuma zan yi roƙo zuwa gare ku da a yi ƙoƙari a ringa duba halin da take ciki, a ringa waiwayarta lokaci zuwa lokaci. Kuma ma muna nan za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu, kuma ku ci gaba da naku ƙoƙarin.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na kyautata musu tsakanin su gabaki ɗaya 100%. Na gode ya ce.
Hakikanin gaskiya, Hajiya Mero, muna godiya da irin karamci da kyautatawar da aka yi mana. Allah ya saka da alheri. Kai kuma ina roƙonka da ka tsaya ka zama mai adalci. Kai la'akari da halin da Halimatu Sadiya take ciki, kuma ka yi zartar da adalci da gaskiya a tsakaninsu, ba ka zama mara gaskiya ba.
Allah zai taya mu riƙo gabaki ɗaya. Na gode. Amin ya rabbi.
Ita kuma Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin ya rabbi.
Yau dai Allah ya kawo mu. Kin san masu iya magana suna cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar 'ya ta ji kunya. To dai ba za ta ji ba.
Bari da ni guy, ka san ba mu da time ko?
Sosai.
Bari in baki wannan, ga 10,000 ne. Idan ba su isa ba sai a gaya mu. Na gode. Gaya mu je. Jami'a ranki ne dan na san bakin nan naki Akwai magana. Na fuskanci kuma na ba kamar na bakin ki kuma.
Sosai. Gaskiya ne.
Menene?
Ka san me?
Wait, minti ɗaya. Rikici na ci. I forgot something ba. Ah. Wani. Me ke faruwa?
Ka san me? Ba don kai sauri, kai hanzari aka yi auren nan ba. Da baibayin kullin da za ka shiga. Wallahi sai ka ɗanɗana kuɗarka.
To ke suri ni ke kawo wannan magana. Ni kawo wannan magana tashi tashi na kuma dan Allah na muna zaman lafiya.
Dan gani na yi kamar ka manta da zancen juna biyun da ka taɓa yi kafin mu shigo cikin gidan nan. Baka ga a lokacin duk maganar da ta zo bakina babu taunawa nake ko zofa?
To ni na ce zan miki kishiya ne. Ko kin ga alama zan miki?
Ya riga ya wuce, sai dai amma fa ka sani ina nan akan makana na cewa babu wata 'ya da ta isa ta shigo cikin gidan nan da sunan kishiya. Don ni a rayuwata ta duniya idan akwai abin da na tsana to kishiya.
To ni na ce zan miki kishiya ne. Ko kin ga alama zan miki kishiya?
To wai sani wannan mahaukaciyar in ta dawo hankalinta ko ta ce za ta dawo cikin gidan nan.
Waye ga miki to an aka hauka ana dawowa? Waye zai dawo? Ya za ta dawo? Na ta ga hankalin za ta dawo.
Ya dai kuma
Dole da kin sa gaba na faɗi ma wallahi tallahi. Mun ta tashi ai na shiga uku ai. Ya haka kuma?
Ya dai fi.
Ai ƙarci.
Salamu alaikum. Adamu. Haba, Adamu. Wai har yanzu ba za ka daina wannan dogon tunanin da kake a zuciyarka ba? Ina kake so ka jefa zuciyarka da rayuwarka? Ka dinga samun zuciyarka sanyi da imani a tattare da kai. Abin sai ya maka yawa, da wanne za ka ji, Adamu? Haba, ka dinga sanya zuciyarka, ka ɗauka wata ƙaddara ce da Ubangiji Allah ya ƙaddaro maka, amma ka samu sauƙi da adalci a zuciyarka, ka samu ka zuba zuciyarka ruwan sanyi don kai maka huta.
Allah ba zan iya ba. Zuciyata ba masa kasa. Kullum tunanin ta nake. Na yi na cire ta daga cikin zuciyata na kasa. Na rasa abin da yake mana daɗi. Ba na jin daɗin komai yanzu a duniya.
Adamu, ka ɗauka duk wannan wata jaraba ce daga Ubangiji Allah ya jarabe ka da ita. Kuma baka da wata mafita da ya wuce addu'a a tattare da rayuwarka. Kuma Adamu, ina so ka sani da cewa shi Allah idan ya jarabe ka da abu, a koda yaushe abin da za ka yi, ka yi masa godiya kuma ka ci gaba da addu'a a tattare da shi. Adamu, sai ka tashi da tsayuwar daren nan da kake yi, ka ci gaba da addu'a, ita ma ka yi mata addu'a da Allah Ubangiji don yi zuciyarka ya dawo maka ta da ita. Sa'ilin nan ni na maka alƙawari da cewa zan ci gaba da taimaka maka da addu'a Allah ya da Adamu. Sa'ilin nan mun kaddara da cewa Allah ya kaddara haka, Allah ya sa hakan ya zama mana alkhairi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato maganar gaskiya, abin da ke damun yarinyar nan yana da nasaba da makaru ƙwarai da gaske. Wato kuma idan har ba ta tsaye a kanta ba, halin da ta samu kanta a gaba sai fi na yanzu. Duk da dai la ya'lamu gaiba illallah, duk wannan ba ana yi akan zato ne, amma gaskiya tana buƙatar sai an tsaya an yi roƙon Allah sosai a kanta.
Gafata malam, sai an taya mu da addu'a.
Amin amin, ba matsala, insha Allah za a taimaka.
إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع.
Salamu alaikum.
Amina.
Yau dai Allah ya yi ikonsa.
To me ya faru?
Cutar da muka daɗe muna jimami yau ta zo ƙarshe.
Ban fahimce ki ba.
Sadiya ta samu lafiya. Don har ta yi wanka ta ci abinci, don haka Hajiya ta ce in zo in sanar da kai.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Allah abin godiya. Alhamdulillah.
Kuma ta ce in zo in tafi da kai.
Muje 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 muje.
Ganin ka ne cikin nutsuwa kamar babu abin da yake damunka.
To me zai dame ni? Daga gida ma na fito.
Baka san abin da yake faruwa bane wai?
Me yake faruwa?
Me mutane suka ɗau duniya ne? Wani kyale-kyale duniya take wa mutane da har take burge su?
Kaman bayani yadda zan fuskanta, ban gane me kake nufi.
Shafa, shafa, shafa. Shafa. Kamar ne.
Kai wallahi tallahi umma kin haɗu wallahi.
Eh?
Wallahi kin haɗu.
Ala?
Allah wallahi tallahi.
Na tafi.
Ya ke gani? Na yi gayi ko? Wallahi ki dan gayi ne. Dan bola ne, dan doya ne ko na haɗu.
Eh mana.
Wallahi tallahi. Kai umma kin san me nake tuna? Mu ne fa muka haukatar da ita ko?
Eh.
Allah.
Ni na kai ka nace zo mu je gida. Ba dan mu mata haka ba za.
A haba da Allah. Yanzu gashi mu lafiya mu lau. Wallahi tallahi. Har mu tafi mu har mu tafi. Har mu tafi. A ba hau mota mana. Kai me kake kallo na Allah? Bar wajen.
Kamar su kawai.
Ka kamar mahaukaci. Yara ne ko?
Buga mota. Ya ka tashi motar mana.
Yusuf. Me? Ina cikin mota za ka zo ka daina ma hankali.
Mota kuma.
Yi wallahi.
Shafa mai, shafa mai.
Wallahi ya ja wallahi.
Shafa mai shi ma.
Kan yi gwara in shafa abuna wallahi tallahi.
Kana.
Lafiya kuwa?
In kai wa Umma ta rashin mutunci wallahi sai na ma dukan goshi wallahi. Mu muka haukata ta wallahi.
Wace ce?
Ko Umma?
Wata yarinyar matar da na sashi ya aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muka haukata na ce ni ce mu je gurin da malamai.
Buguzun buguzun da lafiya. Buguzun buguzun da lafiya. Buguzun buguzun da lafiya. Buguzun buguzun da lafiya.
Da lafiya.
Lafiya.
Haka damun wannan al'amarin ya kasance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji wannan shine abin da ya faru abokina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Na ga darasin da yau ya girgiza mun zuciya ya tsorata ni.
Na gode Abubakar. Bari in shiga gida na shirya.
Ai ni ma gidan zan yi.
Gidan za
Eh, mu je to.
Yake da ƙarfi na nake tafiya.
Allah aboki.
Ka san an ce ai somu somun hauka wai zub da yawu.
Eh, haka
Amma ni fa ba haukan zan ba, kuma ban zubar da yawun ba. Ka gane?
Dama,
Wato kiran da anti ta yi mu. Ina ganin Allah yadda sai dan ce Allah ya dai ba mu sa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Saboda wani aure take so ta hada tsakanina da ita da wata 'yar gidan ƙawarta.
Aure?
Yi wallahi.
Muna fama da wannan al'amarin mun rasa yadda za a yi mu warware shi, kuma ka ɗauko magana aure. Kai ma ka san yadda ake fama da Farida.
To kai yanzu in tambaye ka, ai wannan auren shine zai sa in auri Farida ai. Saboda idan aka yi shi kakanmu ta yanke sa'a, ko kuma in ce kakata.
Kamar ya?
Dan kuɗi ne za su sauka masu yawa wallahi.
Kai.
Wallahi tallahi.
A kakanmu ta yanke sa'a.
Waɗansu billions of naira ne za su sauka. Dan wannan ɗan bumburutun da muke ai sai a hankali. Dama ba riƙe mi
Ba mu ai ba harkar ciwa-ciwa sai dai mu buɗe gidan mai.
Gidajen mai.
To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya rabbi gari kaji. Kuma kin ga irin wulakancin Sadiya ta yi mana kuwa? Ta ni da ka ba da Allah a gaban wannan wawan saurayin nata. Wannan ai wulakanci ne da cin mutunci wallahi tallahi. Abadan Allah dan annabi.
Daɗi na da gobe saurin zuwa, kwantar da hankalinka.
Ta yaya?
Kar ka samu damuwa, sha kuruminka. Ai in ta san wata ai bata san wata ba.
A hawa.
A'a. Haba. Allah ko ina tausayin yariyar nan. Billahi lazi. Amma ko? Je kai sabga gabanka.
Ba matsala umma.
Bar ni da ita. Ai wannan dariyar da ne ba za ta tashi a banza ba.
Wallahi kin sa hankali ya dan fara kwanciya mu bari in je. In sallami wancan.
Dan albarka. Dan da ya san sirrin uwarshi. Amma ina fatan kawon kota da yawa.
Ah, umma ai faɗi ma bata baki. Wankin ƙare dangi ne mata wallahi.
Allah kai.
Allah.
Nawa?
Naira 5,700,000.
5,750,000.
A'a wai a umma ya haka kada makota su ji mana.
To menene? Abin farin ciki. Ba wata Yanzu ka ga kaso na ya tashi kenan 2,850,000.
Allah sarki naira. Kai umma. Har yanzu zama da sauran lissafin na kwalaki.
A tunan
Naira. Ba sanya nishaɗi cikin nutsuwa. To yanzu kin sai da zai? Za ki ƙara hankaɗin mu akawun nan manki ne sai in hankaɗa miki haje ki ciki.
Wacce na baka fa nambar tun wacce.
Kin san kuɗi sun sauka ba a zama da waya ne.
Yusuf. Wato ba dan na shiga na fita ba har shine kake zaka samu damar ma wani da zaka ci amana ta tukunna?
Ma gaskiya ki dai gyara bakin ki ba haka ya kamata ki ce mu.
To wallahi barkaji tun da wuri miliyan na 4 kai ka tura min su cikin banki. In ba haka ba wallahi tallahi sai na yi maka makarkashar da ba za ka taɓa tunani ba. Sai na baka ba mamaki wallahi.
Umma ba dai na yi cuta ba dai, mun dai yi cuta, mun haɗa baki dai mun yi. Amma kuma shikenan mutum dan Allah ko 1000 na samu a gidan nan tare muke da ba yau kaɗai dan na ce miki zan tura miki naira miliyan 3, ni in ɗauki miliyan 5 saboda mun samu miliyan 8, amma ke sai ki ce komai sai an yi da ba daidai ba. Ni nake shan wahalar nan, na ni na san yadda nake kuɗin suke fitowa. Ni gaskiya.
Kai magana nake maka, me kace?
In ce zan tura.
Ka ci abin da zaka ci a cikin gidan ne ka tara.
Kawai mutum duk kuɗin da ya samu kawai da gin wannan ni kawai shi kenan, ni sai in zauna a haka sai ka ce wani maloho. Gaskiya ba zai yi wallahi, wallahi miliyan 3 ma kawai ita zan tura miki wallahi tallahi. Dalla malam karɓa da ni kai ma dalla ba zan zo ba.
Yanzu yanzu Abubakar ya gaya min an ga mijinki ya haukace yana tauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina hauka
Yanzu nan yake gaya min a titi ko ina yana surutu.
A titi baka ce.
Wallahi kin ji abin da ya faru ki.
Tashi ka je an yafe mu. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Allah saka da alhajiya, na gode, na gode.
Allah ya iko a lokacin da ya so, haka kan duk wanda ya so. Har yanzu kana jin kana son ta kuma za ka iya auren ta?
To Hajiya, ai kin san da sayarwa ita ake wa zane, kuma da abu mai kyau na ƙwarai ba a samun shi da sauƙi. Na tsaya tsayin daka, na yi tsayuwar murhu, kuma na yi tsayuwar dare, kuma na ɗaukar kai na alƙawarin cewa har abada ba zan daina ba har ƙarshen raina. Babban burina a rayuwa shine mallake ta ta zama matata. Ina son ta da aure in har ta amince.
Shi kenan. Na baka ita duniya da lahira, na baka aurenta. Allah ya sanya ta alkhairi. Amarsu ta ango.
Wadda babbar riba mai yin ta ba zai taɓe ba, kuma batu ba ƙarya ne ba. Ka so a so ka ne soyayya.
Alhaji, wato abin da ya sa na kira ka shine saboda abubuwa da yawa sun faru na kurakurai daga gare ni, kuma na gane gaskiya, kuma akan irin abubuwan da na yi maka wanda ban yi daidai ba shine nake roƙon alfarma ka dubi girman Allah ka yafe min laifin da na yi kuskure.
Allah sarkin gaskiya. Hajiya Mairo, abin da ya sa dama ko ganin turjiya akan duk wannan shiri naku, saboda kar mu jefa yarinyar nan a wani wadi. To kadara ta riga fata. To amma tunda kun gane gaskiya, kun fahimce ta, ba komai. Na yi muku afuwa, na yafe muku. Allah ya yafe mu gaba ɗaya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara dattako, Allah ya ƙara zuri'a.
Amin summa amin.
Sadiya, babu abin da za mu ci wa Allah sai godiya da ya haɗa mana farin ciki a lokaci guda kuma a guri guda. Allah abin godiya.
Godiya ta tabbata ga Allah. Amma ban fuskanci ma'anar maganar ka.
To ya bani ki, sannan kuma ya bani aiki Petroleum Technology Development Fund. Wannan irin farin ciki, farin cikin abu ba zai misalta ba.
Haka ne. Dama an ce mahaƙurci mawadaci.
Gaskiya ne, na yi haƙuri kuma na ga wadata. Mu ma sai mun yi haƙuri a aure domin wadata.
Kalli idon shi.
Tsayuwar dare riba ce, mai na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba. Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Haƙuri gwadaban dace, na yi nazari na tantance, tafiya mai nisa sai an jure an jajirce, ba na raba ɗai kan tsayuwar dare na ga akwai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba. Ka zama hadari ka tafi sak, kar kai juyowa, shi za ya fi kyau dan ka zage kuma kai jajircewa. Komai ka buƙata ka nufo Allah zai amsawa. Mai yin bacci ba zai kai mai tafiya isha samu ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai na ta zai dace,
mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Zancen ki yana ƙarfafa gwiwata in bar wasa, zan ja ɗamara don in zamo zakara a fagen gasa. Tsayuwar dare tabbas da garaɓasa kuma zan kwasa, zan jure yabo da roƙon Rabbi ba zan kuma ƙosa ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace,
mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Gabarin jagora ya fi kyau don raɓa buƙatar mu. Mi riƙo da salati Allah ya biya mana hajar mu. Tsanani kunci sai wata ran muga sauƙi ya samu. Mai jure du'a'i ba zai rasa iska buƙata ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai na ta zai dace,
mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Mu lazamci du'a'i, haƙuri da riƙo mai amfani, shi za ya zamo jagora duk nisan zamani. Tsayuwar dare mun jure yau ta zama amfani, yau ga mu cikin jin daɗi mun iske rabo babba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace,
mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba. Tsayuwar dare riba ce, mai na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Sila ta sa cikin bayanin ban yi ƙarya ba. Ni tsayuwar dare ta mini komai dan ban yi roƙo kuma na rasa ba. Tsayuwar dare riba babba mai hankali ke ganewa. Tsayuwar dare babba.